Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Anwar ya ɗaga waya ya ce, "Abbas, na ce da kai bana kusa. Me yasa baka yi wa ɗan adam uzuri ne?" Gaban Amal ya faɗi, ta ji kamar an duke mata gwiwoyinta. Ƙafafunta suka gaza ɗaukar ta. Tilas ta jingina a jikin ƙyaure. Ya ci gaba da faɗin, "Bana tare da ita, ban haɗu da ita ba. Yanzu ban san ya kake so na yi ba. Na yi tafiya na tafi garinmu saboda kawai na haɗa ka da ita, sai na bar abu mai mahimmanci in komo? To ba zan iya ba." Ya katse wayar a hasale. Ta soma tafiya, zuciyarta na yi mata wani irin raɗaɗi, ta faɗa gado ta rushe da kuka. Shin yaushe ne Abbas zai bar zuciyarta? Jinta take yi idan ba ta tare da shi ba za ta iya rayuwa ba. Ashe Abbas bai mance ta ba. Shin ta yaya za ta samu ladan aure? Ta yaya za ta iya tankwana zuciyarta har ta saba da wannan mayan? A cikin kuma littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Tausayin kanta ta dinga ji, a haka ya turo ƙofa ya tadda ta. Tuni jikinsa ya gama bashi cewar ta ji su. Wato hakan na nufin Amal na son Abbas. Jijjikinsa ya gama yin sanyi. Ya basar bai nuna ya san abin da take wa kuka ba. Anya zai iya karkato da zuciyarta a gare shi? Ya dube ta yana jin wani irin raɗaɗi mara misaltuwa. Ya waske da faɗin, "Har yanzu dai baki mance da zuwa gurin kaka ba ko?" Ya faɗi cikin kafe ta da manyan idanunsa. Ta sunkuyar da kai, zuciyarta ce ke tunzura ta ta faɗa masa yadda take jin Abbas a ranta. Ta sanar da shi ba za ta so wani bayan shi ba, ta yi masa magiyar ya sadaukar da ita ga amininsa. Ta ɗago kai, bakinta na son furta hakan, cikin sa'a shi ma idanunsa na kanta. Wani irin kwarjini ta ji yana yi mata. Ta saurin ɗauke kai cikin siririyar murya. "Na baki hankalina, ina son jin damuwarki. Ko gidan ne bai maki ba, ko kuma zaman ƙauyen ne ba kya so." Ta ɗan kaɗa kai. "Ok, na soma fahimtar ki Amal. Ba za mu dawwama a ƙauyen nan ba, wallahi ban taɓa rayuwa a ƙauye ba. Tsanani na da ƙauye sai dai idan ina cikin mota na hange shi. Amma yanzu na zauna ne a bisa wasu dalilai wanda na bar wa kaina sani. Bacin wannan, ki gaya mani duk abin da kike buƙata. Na yi miki alƙawari zan iya yi miki iya bakin ƙoƙarina don ganin tabbatuwarsa." Zuciyarta ta ci gaba da ingiza ta. Tana ji kamar yana ƙara ƙwarara mata gwiwa ne akan ta sanar da shi sirrin zuciyarta. Ta ɗan kallo shi ta wutsiyar ido. Har yanzu idanunsa na kanta, muddin za ta bari su haɗa ido ba za ta iya aiwatar da komai ba. Ta rasa magana ɗisin da ke cikin waɗannan idanun nasa. Yana lura da yadda take, ya sani ba ta son yana kallonta. Ya kaɗa kai cikin murmushi ya ce, "Me yasa ba kya son haɗa ido da ni? Tsaya ki kalle ni, ni mijinki ne, baki da matsala, na gane, na gane. Na san da zarar kin je ga kaka ko ta zo gare ki, za ki samu sassauci, na lura akwai ki da ƙwawa. Yanzu na yi miki alƙawari ranar weekend zan taho miki da kaka, haka ya miki?" Duk yadda ya kai ga dabara don ganin ta saki jiki da shi, abin ya ci tura. Dole ya dinga bata iska, yana ɗanyin baya-baya da ita domin ya lura shi ne ba ta son ya raɓe ta. Da zarar ya dawo gidan, idan tana harkokinta yanzun nan za ta takura kanta. Haka suka ci gaba da wani irin zama har zuwa weekend ɗin da ya yi mata alkawari. Yana zaune a falo, tunani yake yi ta yadda zai yi Amal ta saki jiki da shi. Yana tunanin hanyar da zai bi ya koya mata sansa, ta yadda za ya iya sa ta mantar da Abbas. Ya ɗan kallo ƙofar bedroom ɗinta, yana jin motsinta, ya miƙe ya nufi ƙofar ɗakin kamar zai shiga. Ta labulanta shara-shara ya gano ta ta yi rubda ciki da littafi a gado. Ga dukkan alamu karatu take yi, kuma da gani tana jin daɗin yanayin. Bai son rusa mata farin ciki, don haka ya fasa kai kansa gare ta, ya koma ya zauna. Ba zai taɓa ƙosawa da halayyar da take bijiro masa da su ba. Idan dai Amal za ta kasance da shi ba za ta nisanta kanta da shi ba, to zai jure duk wahala. Ya koma ya zauna yana jiran lokacin da za ta fito don kanta. Kimanin mintuna 30 babu alamar fitowarta, tilas ya sake miƙewa daga dokin ƙofar. Ya tsaya yana faɗin shi zai fita. Te kamar bata ji shi ba, haka ya haƙura ya fito. Tunowa ta yau ne ya mata alƙawari, don haka da gudu ta miƙe ta rufa masa baya.
Ya shiga mota har ya bata wuta, ya hango ta ta nufo shi har da gudunta. Bata damu da cewar rigar bacci ce a jikinta ba. Ta shiga tunanin ta yadda za ta tsayar da shi, ta yadda za ta yi masa magana. Shi kam kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai. Ita kuma sai faman haki take tana tunanin lalle ya mance da alƙawarinsu. Yana sani ya soma tafiya, wuf ta sha gaban motar haɗi da ware hannaye. Da sauri ya ja birki, ji kake ku abin ya ba shi dariya ya kaɗa kai. Amal, akwai ragowar ƙuruciya tattare da ke. Ya faɗi haka a ransa. Ya ɓalla murfin motar ya fito da fuska a sake. Ya ja tunga a gabanta yana laliban idanunta cikin nasa. Fir ta ƙi bari su haɗu. Ya murmushi yana jin wani irin son tana yawo a dukkan sassan jikinsa. A can ƙarƙashin zuciyarsa tasbihi yake ga Ubangiji da ya masa baiwa da samun Amal. Ya sani wata rana za su daidaita. Ya sake ajiyar zuciya, ya aka yi amaryata, kina da matsala ne? Ya tambaye ta. Kanta a ƙasa ta amsa masa, dama tuna maka zan yi maganar zuwan kaka. Oh God! Ya dafe goshi. Gashi yanzu ban tsara shiga cikin gari ba. Ta langabar da kai idanunta suka cika da ƙwalla. Bata sake cewa komai ba, ta juya ta soma tafiya. Yana son magana sai dai ya kasa furta komai. Gaba ɗaya ya kafe a gurin. Yana kallonta. Ya ce, Amal my wife. Ya saki wata sanyayyar ajiyar zuciya, ina son. Ya faɗi cikin ɗaga murya, ba shi da zaɓin da ya wuce ya rufa mata baya. Zaune ya ganta a tsakar gida ta rabka takumi. Ya dira gwiwoyinsa a ƙasa. Amal, kina da mahimmanci a gare ni, komai kika faɗa zan ɗauke shi da mahimmanci. Yau matata za ta kasance da sanyin idaniyarta. Na yi miki alƙawarin yau ɗin nan za ki ido biyu da kaka, kin ji? Ta kaɗa kai, ya miƙe, ni zan wuce. Bai saurari jiran amsar ta ba ya ƙara gaba. Da taimakon Suwaiba ya samu kaka ta amince. Hakan ma sai da ya ce Amal ba ta jin daɗi. Kaka na mita, Suwaiba na faman tsokanar ta. Banda abinki kaka, jika ce ita. Kamata ya yi ma Anwar ya baki ɗaki ki tare a can. Anwar, idan ta je kada ku bari ta dawo. Haka ya bar su Suwaiba na faman tsokanar ta. Gidan mamin sai ya nufa. Ta ajiye masa abinci tare da daddaɗan lemunta wanda yake matuƙar so. Zama ta a gefe tana kallon yadda yake ta cusa abinci a cikinsa. Abin har ya soma bata tsoro. Anya Amal na kula da yaron ta kuwa? Ta gyaran murya, Anwar, yaushe ka bar gida? Ta masa tambayar bazata. Ya daure ya amsa mata da tasa tambayar, mami lafiya? Ta kaɗa kai, duk tausayinsa ya kama ta. Ga yadda yake danna abinci, tamkar wanda ya yi sati bai ci ba. Tabbas zarginta na kan tabbatuwa. Ta daɗe tana zargin Anwar bai da natsuwa, gaba ɗaya al'amuransa sun nuna. Ta tausasa murya ta ce, kowane ɗan adam yau idan ka ce ya mallaki iyali, ko yaushe ka dube shi zaka gan shi cikin walwala da nishaɗi, amma kai ban ga haka a tattare da kai ba. Gabansa ya wani irin bugu, duk ya dabarbarci. Mamin sana son gano shi. Mami, me yasa kike zargin haka? Me kika gani? Aha, Anwar kenan. Ina tausaya maka wallahi, duk wanda ya dube ka zai fahimci baka cikin natsuwarka. Son Amal ba zai bari ka fahimci abin da nake nufi ba. Ka taso namiji jarumi, ingarma mai kwarjini da haiba. Amma gashi lokaci ɗaya ka sauya ka zama mai sanyi, yanayinka ya koma kalar tausayi. Me yasa haka? Ina son ka gaya mani. Gaba ɗaya ya ruɗe, tuni ya shiga rantse-rantse. Sai dai rantsuwarsa bai sa ta amince da shi ba. Ta dai bi shi a haka ne kawai. Ya miƙe zai tafi ta ce, ko me zan ji kuma zan gani. Ni ce zan yi maganin abin da kaina. Har ya fice a gidan bai daina jin mitar ta ba. A can ɓangaren Amal tana ji a jikinta lalle zai taho da kaka, don haka tun da ya fita bata zauna ba. Yau ne karo na farko da ta zage ta gyara gidanta, saɓanin shi. Ta shiga kicin ta shirya abinci kala-kala, ta haɗa lemuna da kanta kusan kala 5. Tana gamawa ta faɗa bayi ta wanka tare da ɗaura alwala. Sai da ta rangaɗa kwalliya ta hau kan darduma tana lazumi kafin lokacin sallah yayi. A can ƙarƙashin zuciyarta tana jin wani irin nishaɗi, ta miƙe tana shawagi a harabar gidan. Ta zo gilmawa ta gano kanta a jikin madubi. Ta tsaya tana ƙarewa kanta kallo, ganinta take kamar ba ita ba, duk inda take tsammanin ta ta wuce nan. Lokaci ɗaya Abbas ya faɗo mata a rai. Ya daɗe yana cin burin wannan ranar, wato ranar da Amal ɗinsa za ta yi kwalliya a dominsa. Ranar da shi kaɗai ne zai kalli Abbas. Gaba ɗaya ta ji haushin kanta ya kama ta. Ta raya a ranta za ta cire kayan ta sauya wasu.
Ta kama hanya za ta koma ɗaki ta ji dirin motarsu. Muryarsa ta ji yana ta yi wa kaka magana. Habawa, a guje ta kwasa ko gabanta ba ta gani, ta daka uban tsalle ta ɗafe ta. Gaba ɗaya suka zube a ƙasa. Kai ku ji mun takarya, ɓalla ni zaki wannan ya an yi mashiririciya. Kukan daɗi ya ƙwace wa Amal. Ke ni da gani, da na san wannan sakarcin zaki mana da ban biye masa na zo ba. Ta ƙara maƙalƙale ta. Kai ku ji mu da yarinya. To tashi mu shiga ciki. Ita ta yi wa kaka jagora, Anwar ko tuni ya mance duniyar da yake ciki. Komai nata burge shi yake yi, duk motsinta akan idanunsa take yi. Wani irin nishaɗi ya dinga ji yana jin daɗi yadda ya ga Amal na cikin farin ciki. A can falo ta rasa inda za ta tsuma ranta don murna, ta ɗauko wannan ta janyo wancan ta bata wancan a baki. Anwar na gefe hannunsa naɗe a ƙirji yana sha'awar yadda Amal ke matuƙar ƙaunar kaka, duk sha'awarsu ta cika shi. Kaka, kin mance da ni, kullum sai na yi mafarkin ki, kullum sai na yi kuka, ke kuwa kin mance ni har wata ƙiba kika yi. Ni na yi fushi. Ke kuwa ai dole na yi ƙiba. Burina ya cika, na ga auren Amal, na ga mijin Amal. Amal ɗina ta samu miji ɗan gaske, wanda ga dukkan alamu shine mijin marainiyar da na ɗebi shekaru ina yi mata fata. Mijin da nake hana ido na bacci, nake kai kokina gurin Allah akan ya bata shi. Sai gashi na samu fiye da haka. Amal, ina yi maki murna, bakina ba zai gajiya da yi wa mijinki addu'a da godiya ba. Kin ga da yadda Allah ke ikonsa. Ya juya lamarinsa, ni yanzu ban da fargaba a kanki. Ko yau na koma ga mahaliccina zan koma ina mai farin ciki. Ina miki addu'a Ubangiji ya baki ikon yi masa halacci. Anwar, ki dinga kallon sa a matsayin ni, ki dinga kallon sa a matsayin danginki, a matsayin kowa naki. Mijinki ne, duk duniyan nan baki da kamar sa. Na sani ina kuma ji a raina wallahi ba za ki taɓa yin da na sanin aurensa ba. Wannan hirar su ce bai dangance shi ba. Don haka ya silale daga gurin. Sun daɗe kaka na yi mata nasiha, can ta kai mata duka. Kin zauna baki je kin sallami mijinki ba. Nake jin ko ruwa baki bashi ba, tashi ki je gurin mijinki. Idan yana buƙata zai mun magana. Kin ci gidanku. Ta kai wa iska duka, halin da ake nuna masa kenan ko? Ta ɗaura fuska, ya haƙuri kaka, dama ganin ki ne ya sa na zama, amma bari na ji. Ta miƙe tana baiwa kaka haƙuri. Tunda ta tare a gidan ko ƙofar ɗakin bata taɓa tsayawa ba, tunanin yadda za ta kai kanta ɗakin take. Yana hango inuwar ta ya kaɗa kai cikin murmushi ya miƙe ya nufe ta, ya ɗaga labule idanunsa suka gauraya. Gaba ɗaya ta ji komai ya kwance mata, da sauri ta mai da kai ƙasa. Ya kasa kawar da kansa, baya gajiyawa da kallon kyakkyawar fuskarta. Wani irin son ta ya dinga ratsa dukkan sassan jikinsa. Amal, ya kira sunanta cikin wata shaƙaƙƙiyar murya. A hankali ta ɗago kai, ya murmushi. Amal, bismillah. Za ki iya shigowa? Ya ɗan ba ta hanya. Bismillah, shigo ko? Ta raɓe a gefensa ta kutsa kai ciki. Wani irin ƙamshi mai daɗi ta shaƙa. Ba ta taɓa ganin rantsatsen ɗaki irin wannan ba. Babu wani shirgi sai dai ya tsara ainin. Gadon da ke kafa a ɗakin kaɗai abin kallo ne. Ga labulaye, zanin gado da duk wani abu da ya danganci kayan ƙyale-ƙyale pink colour ne. Bismillah, zauna, ya ce yana ƙoƙarin riƙe hannunta. Da sauri ta zauna duk ta ƙanƙame jiki. Ya dube ta cikin ƙunshe dariya a ciki, ya ce, zauna ga kujera nan. Ya janyo kujera irin ta roba ya zauna dab da ita. Yana fuskantar ta tare da kafe ta da manyan idanunsa masu kama da na mai jin bacci. Baby na, yau ga ki ga kaka, ya kamata a bani tukuici. Kallon gefe take yi masa. Amsar da ta bashi kenan. Kada ki man ruwa a matsayin kaka. Ya kamata a ce na samu babban tukuici. Cikin sassanyen murya ta ce, ai bani da komai. Da sauri ya katse ta, kina da shi Amal. In faɗa miki zaki bani? Ta ɗan kallo shi a kaikaici da alama yana son ta saki jiki da shi. Amal ɗina, in faɗa miki zaki bani? Ta ɗan kaɗa kai. Idan ina da shi zan baka. Amal, ina son ki bani soyayyarki, shine kawai burina, zaki bani? Ya sauka akan kujera ya dire akan gwiwoyinsa. Amal, abin da nake so kenan. Ina son ki bani soyayyarki, ita kaɗai nake buƙata. Ya natsa cikin kallonta cikin natsuwa. A hankali ya dinga jera mata kalamai wanda ta dinga jin nauyinsa. Tana ji kamar ta natse a gurin, musamman da ta ga gaba ɗaya yanayinsa ya sauya. Ya ja mata ɗan yatsa ya yi ƙara.
Ta ce wash, ya ce da zafi ko na ci gaba? Amal, kin ƙyale ni, ki ce wani abu. Ki ce kina so na yau su ɗaya tak. A shagwaɓe yake maganar, yadda yake maganar ne ya sa ta dubansa. Gabanta ya mugun bugawa yayin da ta hango wani abu a can cikin idanunsa. Wuf ta miƙe, har lokacin bai saki hannunta ba. Ina son zan koma gurin kaka, ta ce muryar tana rawa. Ina son zan koma gurin kaka. Kaka ta san kina tare da ni. Yau ina son ki bani lokacinki. Wani irin kunyarsa ta dinga ji, ta fahimci abin da yake buƙata duk da bata jin sa a ranta, sai dai tana jin wani irin nauyi da kunyarsa. Musamman yadda ta ga yana kulawa da lamarinta, tamkar bai san wace ce ita ba. Sam bai taɓa nuna mata komai a fuska ba, kullum burinsa ya faranta mata. Amma ta sani da zarar ya samu abin da yake so, dukkan tattalin da yake mata zai zamo labari. Abbas, gai ne ka cancanci na rayu da kai. Ta faɗi a can ƙarƙashin zuciyarta, kuka ne ya ƙwace mata, da sauri ya saki hannunta. Je ki Amal, je ki ki shiru haka nan. Ki je ba komai, babu matsala kin ji, ki yi haƙuri. Ba zan rusa miki farin cikin ki ba, ba zan rusa miki farin cikin zuwan kaka ba. Da sauri ta fice, ya zauna ya dafe kai, ya ce Amal, ya zan yi ki so ni? Son ki ya fi komai zafi da wahala. Ban ga alamar kin kai wa mai gidanki abinci ba ko? Anya Amal? Ta ce yanzu shi nake zubawa. To ki yi himma. Ta jera masa abinci a tire ta nufi ɗakin. Yana nan zaune, ta sallama ta dire masa, ta juya za ta fita ya dakatar da ita. Amal, ina son na yi miki godiya, na gode da hidima. Murmushi ce da sauri ta bankaɗa labule ta fice, ba ta son ya sake tsokano wata maganar. Ya koma ya zauna yana bubbuɗe kwanukan abincin, bai yi mamakin tsaruwar girkin ba. Jan ya daɗe da sanin ba baya bace ita wajen tsara girki. Ya shiga aikawa cikinsa abincin. Anwar mutum ne shi wanda bai wasa da cikinsa. Akwai shi da zagewa, ya yi ta kwasa gara, ya ɗora da sanyayyen lemu da ta haɗa wanda ya kasa tantance da me aka haɗa shi. Misalin ƙarfe 9 na dare suna zaune hira suke da kaka. Tana son tambayar Abbas sai dai tana tsoron abin da zai biyo baya. Fakewa ta da tambayar Hafsat. Kaka ta ce Hafsa tana nan ta dawo. Ta ce kaka ya su Hajiya? Fati ta san zaki zo guna.